Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 19 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman bayanai da suke fitowa a kasuwar musanyar 'yan wasa. A nan ne ake toye waina a halin yanzu nahiyar Turai, kowace ƙungiya bayani take dako a daidai wannan gabar kan ɗan wasan da take zaurci ba a si daga bakin jerin ƙungiyoyi ta yana nan yana yawo gabas da yamma, kudu da arewa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, a yunkurin manya-manyan jerin ƙungiyoyi musamman da suke yi wajen ganin sun shirya tunkarar sabuwar kakan wasa da za a fara a watan Agustan shekara ta 2025 mai zuwa. Idan kamar da ka sani, za mu dubi bayanai a cikin sansanin Manchester United, dan akwai bayanai ƙwarai da gaske. Sun yunkura dai, ana iya cewar kurun kus yanzu ta faru ta kare, an yi wa mai dami sata. Bryan Mbeumo mallakin Manchester United ne a daidai wannan gabar, la'akari da bayanai da muka samu daga majiyoyi masu tushe a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu dubi cikakken bayani kan lamarin Mbeumo da Manchester United. Shin yaya tsayin kontraginsa, kuma nawa ne ƙungiyar za ta biya, kuma a biya nawa ne za ta biya wannan kuɗi da wato ta kulle yarjejeniya na fan miliyan 71 wajen ganin cewa ta mallaki wannan dan wasa? Za ka ji cikakken bayanin ko shakka babu. Za ka ji shirye-shiryen manyo na wato yunkurinta na kasabar dan wasan gaba a wannan kasuwar. Nicolas Jackson ne koko dan wasa Benjamin Sesko? Duk dai muna ɗauke da cikakken bayani a daidai wannan gaban, tare da bayanai kan ci gaba da shirye-shirye da take na tunkaran sabuwar kakan wasa, musamman karawarta da Arsenal, wanda shine wasan ta na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan sai mu nausa sansanin Arsenal. Kamar yadda ka sani, Arsenal ta tabbatar da cefano dan wasa Noni Madueke na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akan kuɗi fam miliyan 52. Akwai bayanan da nake so mu duba kan lamarin wannan dan wasa, dan na gane sai an nanata zance, an ƙara nanata kan lamarin dan wasa Noni Madueke kafin a fahimci inda akalar Arsenal ta sauya kan lamarin Madueke, abin da ya sa kuma ta kashi a wannan kasuwa. Shin ina aka kwana kan lamarin dan wasa Victor Gyökeres a cikin sansanin Arsenal? Zaka ji cikakken bayani insha Allah a daidai wannan gabar. Daga nan sai mu dubi bayani a cikin sansanin Manchester City, saboda ƙungiyar a wannan matakin gaban akwai yunkuri da rige na ganin ta kawo wani sabon mai tsaron raga, amma fa sai dai idan wani abu ya faru a cikin sansanin ƙungiyar da ɗaya daga cikin masu tsaron raganta. Shin menene abin da idan ya faru City za ta yi motsi domin ganin cewa ta ka sabon mai tsaron raga? Za ka ji cikakken bayani insha Allah idan ka kasance tare da ni. Daga nan za mu nausa sansanin Barcelona da Real Madrid, dan nan ma akwai bayani ko shakka babu, duba da cewa jerin ƙungiyar, musamman ma wato Barcelona wanda ya zaka take atisayen shirin tunkaran sabuwar kakan wasa, sun riga sun dawo sansanin atisayen domin fara shirya tunkaran sabuwar kakan wasa ko shakka babu. Sansanin Liverpool, bayani ne ga baki ɗaya karaɗe sansanin ƙungiyar kan ɗan wasa Luis Diaz. Kamar da ka sani, ɗan wasan da jerin ƙungiyar Barcelona da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich suke zawarci a wannan matakin, yunkurin su na ganin cewa su ma sun inganta tauga domin shirya tunkaran kakan wasa mai zuwa ta hanyar da dace. Duk dai zaka samu cikakken bayani kan waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Akwai Safwan Pato na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda ya ce na saka manyu a gaba, ni ne musu baki, shi sa suka shiga neman ɗaukan ɗan wasa Nicolas Jackson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Eh, muna dai godiya da sakonka, amma ka daina shari. Na gama ba shari ba kyau. Ni ban musu baki ba, kuma ni ban ce su ɗauki ɗan wasa Nicolas Jackson ba. Su suka gan shi suka ce ya musu, kuma suke so su saya. Yau wani babu abin da ya dame ni, iyakaci ban zuwan ka bayani ne ce ga wanda suke nema, kuma ga wanda bayanai suka tabbatar da cewa za su ɗauka. Shikenan, aiki na kenan. Yawa wai suna ta bayani yanzu sun ɗauki Mbeumo, sun ɗauki Mbeumo, na gama adawa na kaza kaza, ba mutuwa da to an ga muku ana kashe abokin, ai ban mutu ba, abokin ka ba ai ba mutuwa, ban mutu ba, ina nan. Yawa bature zai ce maka "We go again next time." Abin da za a yi kenan, za mu jira shiri na gaba, in an fara ta kuma za mu fita mu ce mu ga yadda ababe za su kasance. Yawa ai ba a kashe abokin adawa, muna da yaƙi shi ɗan zamba ne. Mun leƙo dama mun san abin zai je yanzu za a samu fita a ƙarshe, amma dai ta za a yi mako 7 fi sabilillah kuna yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa ɗaya? Maganar gaskiya, mako 7 don ku zo ku biya fan miliyan 71 fiye da yadda ma ya kamata a ce kun biya. Amma dai a wannan matakin ba lokaci ba ne da ya kamata a ce mun yi tsiyawa manyu, ka gane, mu ajiye su a gefe. Yanzu lokaci da ya kamata mu taya su murna, za a yi biki tare da su, eh, lokacin su ne yanzu.
Don haka sai a zauna a yi bayani dalla-dalla kan lamarin Bryan Mbeumo, dan biki suke dan sun ɗauki Mbeumo bayan sati 7 ba. Ina ga maka. Biki suke, kaje da shugaban buga ba yake min bayani ne ce gasar ajin Premier ma lashe ta nasu. Nace to fa gasar ajin Premier don ku ɗauki Mbeumo shi da Matheus Cunha su bi kawai sai ku lashe gasar ajin Premier. Ka bari mu ji Arsenal, zaka ji cikakken bayanin wanda suka shirya yaƙin neman lashe gasar ajin Premier na gaba. To yanzu dai kamar yadda ka sani, Manchester United ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 71 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford kan ɗaukar ɗan wasa Bryan Mbeumo daga wannan ƙungiya. Bayanai sun tabbatar da cewa ainihin uwar kuɗin kamar da ka sani fam miliyan 65 ne. Manyu za ta biya wannan kuɗi a wato biya huɗu kamar da bayanai suka tabbatar, inda za ta ƙara fam miliyan 6 nan wanda ya kai wannan kuɗi zuwa fam miliyan 71 a wato kuɗaɗen garaɓasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ni abin da bayanai suka tabbatar kenan. Ana sa ran cewa a ƙarshen wannan mako Asabar da Lahadin nan ake sa ran cewar ɗan wasa Bryan Mbeumo zai gwajin lafiyarsa a cikin sansanin Manchester United, kuma zai zama ɗan wasa na uku da ƙungiyar ta mallaka a wannan kasuwa. Kasan sun ɗauki Matheus Cunha, akwai Diego Leon da suka ɗauka a watan Janairu, yanzu shi ma kammala so shiga zuwa ƙungiyar ta Manchester United, wanda su ne suka bi sankwance, su ne ɗan wasa Mbeumo yake shirin bin sau a daidai wannan lokaci. Naga shi ma Diego Leon ɗin ya gamsar, ya taka rawa a sansanin atisayen ƙungiyar. Masu horaswa sun gamsu da cewa za a je da shi a shirin da suke na tunkaran sabuwar kakan wasa, a kuma kwatanta rawarsa a ga yanda za ta kasance. Idan har ya zama na cewa ya taka rawar da ya gamsar, za a ba shi dama a tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kasan za su murza wasa sada zumunta da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a ranar Asabar ɗin da misalin ƙarfe 2. Amma wasan share fage kan sai dai mu zuba ido mu gani. Dan akwai wasu labarai da ya kamata a ce mun kasa za mu kasa, amma wasan share fage kan aje a yi ta buga. Mbeumo dai ana sa ran cewa zai bi tawagar Manchester United da za ta dangana ƙasar Amurka domin karkare shirye-shiryen su na tunkarar sabuwar kakan wasa. Eh, kasan za su karkare wasannin ne a filin wasa na Old Trafford ƙwarai da gaske, amma akwai wasanni da suke da su a wannan yanki na ƙasar Amurka wanda za su fafata. Manchester United an bayyana cewa kontraginta da Mbeumo ya sanya hannu akai kontragi ne da ya kai shekara ta 2030, aka saka kuma wato ƙarin shekara guda kamar da bayanai suka tabbatar, wanda hakan ya tabbatar da cewa kontragi Mbeumo zuwa shekara ta 2031 ne a Manchester United. Kana iya cewa ya sanya hannu akan kontragin shekaru 6 a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kasan kafin wannan bayanin akwai rahotanni da suka tabbatar da cewa akwai wani dan curewa da aka yi. Eh, an wani curewa ne a ƙasar Iceland tsakanin Radcliffe Umar Barada da Jason Wilcox, wanda bayan wannan haɗuwa ƙungiyar sai ta motsin da ya dace. To me yasa tuntuni ba su yi hakan ba? Da tuntuni an haɗa an yi motsin da ya dace, ai da yanzu an wuce an koma kan wani. Dan ƙasar rikici bai karkare ba akan Manchester United gaskiya a wannan kasuwa. Mbeumo yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya kamata a ce ta shawo kai ne. Ka gane yanzu ana kan hanya ne, tunda an kama Matheus Cunha, an kama Bryan Mbeumo, wannan sun taimaka wajen bunƙasa damammaki da Manyu take haɗawa kuma da yawan ƙwallaye da za ta zira. Abin da zai baka mamaki shine Manchester United kakan da ta gabata ƙwallo 44 suka ci a gasar ajin Premier. Mbeumo shi kaɗai ya ci 20. Matheus Cunha ya ci 15. Su bi kaɗai ƙwallayen su ya zo kan kusan yawan ƙwallon da Manchester United ta zira a kakan da ta gabata a matsayin ta na ƙungiya, su bi suna da shi. Kaga kawo waɗannan 'yan wasa zai taimaka ƙungiyar ta inganta. Ka gane lissafin ai. To shi yasa Amorim mai nazari ta hanyar da ya dace ya kuma tallafa Manchester United din wajen ganin cewa ta kawo waɗannan 'yan wasa, inda suka yanke hukunci tare na cewa su ne mutanen da suka dace su zo domin ganin cewa sun tallafa masa a kakan wasa mai zuwa. An bayyana cewa Amorim babban damuwarsa a halin yanzu shine rage yawan 'yan wasa da yake da shi a cikin sassanin ƙungiyar. Duba da cewa Manchester United ba za ta murza leda a wani gasa na nahiyar Turai ba bayan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To shi yasa ba wai yana son 'yan wasa burjik ya zama da cewa suna nan jibgi jibgi a cikin sassanin ƙungiyar ba ne, saboda yana so akwai takamaiman wanda yake so ya aiki da su dan su bashi abin da yake so, kuma ya zama da cewa ya fara shirye-shirye watakila kakan wasa mai zuwa idan abubuwa sun tafi yadda ya kamata Manchester United din ta yunkura domin ganin cewa ta koma gasar cin kofin zakaru, zai samu ya sayi ƙarin 'yan wasan da za su tallafa ƙungiyar a bunƙasa ta. Abin da ya dace kenan, ba amfanin ajiye wanda ba za ka yi amfani da shi ba maganin gaskiya. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci Manchester United ƙungiya ne wanda kamar yadda ka sani tana nan tana nazari kan maganar sallamar da jerin 'yan wasa har mutum biyar: Marcus Rashford, Jadon Sancho, Alejandro Garnacho, Tyrell Malacia da Antony na ƙasar Brazil. Waɗannan mutum biyar ɗin sun daɗe a kasuwa tuntuni. Amma kuma abin da ya dame ni shine, ka gane, in ka duba za ka kakan da ta gabata Manchester United a matsayin ta na tawagar 'yan wasa Na wato wanda suka karkare wasanni wa Ruben Amorim ƙarshen kakan da ya gabata, musamman kara wanda suka yi gasar cin kofin Europa nan wasan ƙarshe, duk da yawan su za su ci gaba da kasancewa a cikin sansanin wannan ƙungiya, ba wanda yake nazarin sallamar da su. Magana ta gaskiya shine ba su mai da martani ta hanyar da ya dace ba bayan rashin nasarar da suka yi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa, musamman a matakin sallamar da 'yan wasa. Amma kuma in za ka yi adalci wa tawagar 'yan wasa, Manchester United ta sallami Christian Eriksen, ta sallami Victor Lindelof, Johnny Evans ya jingine takalmansa na murzali da kaga mutum uku sun tafi kenan. Ga kuma 'yan wasa wanda a daidai wannan gabar irin su Casemiro, wanda tabbas ya sani ba a buƙatarsa, amma saboda yana da contract zai ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar. Kaga duk irin waɗannan suna nan ƙwarai da gaske. Amma kuma menene shirin Manyu na ganin ta inganta tawaga? Ina ga shine abin da ya kamata a mai da hankali akai a daidai wannan lokaci, tun da gashi sun mallaki Mbeumo, ya bi sahun Matheus Cunha da Diego Leon. Bayanai sun tabbatar da cewa a 'yan kwanaki masu zuwa Manchester United din za ta yunkura domin ganin cewa ta cefano sabon dan wasan gaba. Kuma ana ganin cewa abin da zai sa ta cefano sabon dan wasan gaban, kuma abin da zai taimaka mata shine kuɗaɗe da za ta karɓa wajen sallamar da jerin 'yan wasan da ba ta buƙata. An bayyana cewa wannan shine zai ƙara girman kasafin kuɗi da suke da shi wanda za su kashe akan sabon ɗan wasan gaba da suke son kawo a wannan kasuwa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. 'Yan wasan da ba sa son cefanarwa kamar da lissafa su su biyar, an bayyana cewar Jadon Sancho kamar da kasani na cikin su, amma rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest dai yanzu take shirin yin tayi domin ganin cewa ta ɗauki Jadon Sancho a wannan kasuwa ta musayar 'yan wasa. An bayyana cewa shine ɗan ƙwallon da suke mafarkin sa yanzu haka a wannan kasuwa domin ya maye gurbin Anthony Elanga a tawagar, kuma suna fatan cewa shi ma zai fi irin hanyar da Anthony Elanga biyu ya taka rawa domin ya nuna wa duniya ko shi wane ne, ya kuma gamsar da duniya cewa shi ɗan ƙwallo ne mai nagarta. Kuma suna ganin wannan zai taimaka musu ƙwarai daga shiga kan wasa mai zuwa, saboda zai da kan ganiyarsa, zai kuma yaƙin neman wato shiga cikin togar ƙasar Ingila da za su dangana gasar cin kofin duniya. Haka idan suka sallabi ɗan wasa Jadon Sancho ko shi kaɗai ne, tunda yanzu ka san Juventus tana ciki, in yana son koma Juventus ne dole bugi ƙofar Juventus ya ce musu faga Nottingham Forest sun zo kuma suna shirin biyan fan miliyan kaza. To dole ne ita ma Juventus ɗin ta inganta tawagarta. Wataƙila Man U dai a ƙarshe ta samu abin da take so a yaƙin neman ɗaukan Jadon Sancho a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Maganar gaskiya shine ana alakanta Manchester United da ɗan wasa Nicolas Jackson kamar da kasani. Nicolas Jackson ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda yanzu haka an bayyana cewa Man U an riga an bata cikakken bayanin dukkan abin da ake buƙata kan ɗan wasa Nicolas Jackson a cikin sassanin wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuɗin da ake so a cefanar da shi da dukkan wasu ababe dai bayanai sun tabbatar da cewa Man U ta samu cikakken bayani a cikin rahotanni. Eh, ƙwarai ko da gaske. Nicolas Jackson ɗan wasan gaba na Chelsea. Ga Benjamin Sesko shi ma rahotanni suna ci gaba da alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a wato Kajino Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din shi ma a daidai wannan gaba, wanda an ce Man U ta shafa shekara da shekaru tana bibiyar lamarin ɗan wasan, yasa shugaban magoya bayan ƙungiyar Abi ya samu ƙwarin gwiwa na cewa za su ɗauki Benjamin Sesko shi ma a wannan kasuwa. Na ce masa a'a dai a dai bar shi a kun ɗauki Brian Mbeumo alaji, a bar shi dai a kun mallaki Mbeumo shikenan. Yau yanzu kuna da Mbeumo, kuna da Matheus Cunha, kuma sun taimaka wajen inganta tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Shine kawai abin da za mu ci. Ga Lisandro Martinez shi ma zai da kamar sabon dan wasa, tunda ka san ya samu rauni kuma yana nan yana atisayensa shi kaɗai a ɗakin ɗaga nauyi na ƙungiyar ta Manchester United, wanda ana ganin Man U ta ƙi ba da takamaiman ranar da ɗan wasan zai dawo ne sakamakon ciwon ba ta so ta ɗora da wato tsammanin komai a kansa a daidai wannan gabar. Wai daga maganar ɗan wasan gaba sai ina wa Manchester United, ka san fa rikita rikitan da yawa. Ya labarin 'yan wasan tsakiya, ya labarin mai tsaron raga da ake son a cefano domin ganin cewa an inganta wannan tawaga na Manchester United. Suna buƙatar mai tsaron raga fa. Maganar gaskiya kamata su tsaye mai tsaron raga a wannan kasuwa. Saboda Onana ana gani kamar da muka ka bayani cewa tabbas zai samu wato ci gaba a rauninsa ta hanyar da ya dace da watakila zai iya shiryawa domin tunkaran wasan farko na kakan wasa mai zuwa. Amma dai Onana kan kai kasan ɗora yadda akan sa rikici ne. Tsakiyar filin nan fa su Bruno su kaɗai aka bari da Carlos Casemiro na ƙungiyar ta Manchester United. Ni kan ina Yakubu ne, ku taimaka ku ba Yakubu contract. Matsalan yanzu Yakubu yana da igiyoyin tashin hankali a kansa ne na wannan zargin da ake yi masa na ya samu yayi ci zarafin wasu mata da sauran, sannan shine inda matsalar take a cikin sansanin Manchester United din a daidai wannan lokaci. To su manya dai suna nan suna ta murna saboda sun ɗauki Brian Mbeumo, an bayyana cewa za su ci funo sabon ɗan wasan. Ka san matsalar shi ne yanzu idan kuka ƙara kashe mako 7 ba ku sai kowa ba shikenan an rufe kasuwa. An rufe kasuwa. Dan yanzu ina ga saura mako guda ne ya kamata a ce mun karkare watan Yuli gabaki ɗaya.
Watan Agusta mako 4 shikenan a rufe kasuwa nan da mako 5 zuwa 6. In kuka yi mako 7 kuna tattauna ɗaukan ɗan wasan gaba, sai dai ku ji ana kawai a tare a tare kasuwar musanyar 'yan wasa ta kullu. Yawa kaga manyu an bar suna ta ɗiri ɗiri suna lissafi kenan. Yanzu ba maganar ɓata lokaci. Ku san yadda za ku da Rashford ɗin da bayan nan ku san yadda za ku da kuɗaɗen ku domin ganin cewar ku inganta wannan tawaga. Ruben Amorim sai dai mu zuba ido mu ga karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gaban. Babana mu dangana sansanin Arsenal, mun yi mun taya su murna shikenan. Mu bar Mbeumo, mu bar su da Mbeumo su shikenan, mu tafi mu ƙara gaba. Yanzu fa Arteta ba shi da wani sauran uzuri a cikin sansanin Arsenal. Maganan gaskiya ba wani uzuri da ya rage wa mai horoson a daidai wannan gaba. Tunda mun sani suna dab da kammala cefano dan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Ko da ma Gyökeres bai zo balle muna da tabbaci ƙwarai da gaske bisa ga dukkan alamu dan wasan kamar da bayanai suka tabbatar zai zama mallakin Arsenal nan ba da jima ba. Har yanzu dai abin da ya rage wannan yarjejeniya ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon take son samun wannan euro miliyan 10 cikin sauƙi, ya zama da cewa ta ci da shi akan euro miliyan 73 kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Arsenal kuma ta tsaya tsayin daka, ana nan dai ana tattauna, duk da Arsenal din tana fatan cewa a ƙarshen wannan mako za ta kammala wannan yarjejeniya kuma Gyökeres ya dangana togar ƙungiyar ta Arsenal domin ganin cewa ya shiga cikin togar sun dangana nahiyar Asiya domin fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Ka san yana ta kwashe kayan gidansa shi ba. A birnin Lisbon ta ƙasar Portugal yana ta kwashe kayansa shirye-shiryensa na barin wannan gida gabaki ɗaya don ya dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kalli ɓangaren tsaron baya na Arsenal. Akwai tsaron baya suna da masu tsaron raga guda biyu, David Raya da Kepa Arrizabalaga. Gasar ajin Premier sun iya murza ta, sun murza wasanni a wannan gasa ba jiya ba ba yau ba, kuma ba suna shirin gama gobe ba ne. Ka kalli gurbin lamba 3, Zinchenko yana nan, Riccardo Calafiori yana nan, ga dan wasa Myles Lewis-Skelly. Mutum uku na lissafa ko? To ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, nan ɓangaren akwai Gabriel, akwai Jakub Kiwior, nan akwai Saliba, akwai dan wasa Christian Mosquera. Lamba 2 Benjamin White yana nan, ga dan wasa Jurrien Timber. Tsakiyar fili Christian Norgaard, Martin Zubimendi gurbin lamba 6. Dan wasa Declan Rice, Martin Odegaard, sai kuma wane ne dan wasan tsakiyar sannan ne ma ni ko da nake tunani yanzu nan ya gudu. Martin Odegaard, dan wasa Declan Rice, ga Mikel Merino duk suna cikin, ga Ethan Nwaneri duk suna cikin tsakiyar fili a waɗannan guraben gabaki ɗaya. Gefe da gefe Martinelli, Leandro Trossard a can wajen akalla. Ga nan ɓangaren Bukayo Saka, ga ɗan wasa Noni Madueke wanda yanzu haka Arsenal ta tabbatar da kammala ɗaukarsa gurbin lamba 9 Jesus zai dawo, ga Kai Havertz shi ma a wannan wurin, ga kuma suna ƙoƙari na ganin sun kammala ɗaukar ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. To menene abin da ya rage? Ina wani uzuri da ya rage wa Mikel Arteta a daidai wannan gabar na ganin bai lashe kofi ba? Arsenal ta kammala dukkan wani shiri. Yanzu kamar da ka sani ta tabbata cewa ta mallaki dan wasa Noni Madueke daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akan kuɗi fam miliyan 52. Ya ɗauki riga mai lamba 20, ya sanya nu akan kontragin shekaru 5 a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar ta tura Noni Madueke je huta na makonni 2. An sahale masa ya huta domin ganin cewa ya gama murmurewa daga fafata wasannin da na wato gasar cin kofin Club World Cup, ya zama da cewa zai iya tunkaran wasanni a sabuwar kakan wasa cikin kwanciyar hankali kamar da Arsenal take tsammani. An haɗa shi da masu horaswa wanda za su yi aiki tare a lokacin da yake hutu don a san halin da yake ciki, kuma idan ya dawo ba tare da ɓata lokaci ba ya zama da cewa ya kasance ya san me ake ciki ba tare da an tsaya ana ta dogon nazari ba. Yanzu bayanan sun nuna cewa shi fa dama Noni Madueke damuwarsa shine ma ya kasance a tawagar Arsenal din kawai a cigaba da tafiya da shi. Yace kai ga nan da zafin sai zufa bai zo da wasa ba, so yake kawai a shiga murza wasa kai tsaye a yi ta fafatawa. Dan wasa Noni Madueke a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda ka sani dan wasa ne wanda kafin ya zo Arsenal magoya bayan ƙungiyar suna ta nuna alaman tambaya, suna bayyana takaicinsu na ganin ba sa so ya zo. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa shine na 10 a 'yan shekarun baya bayan nan da ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya dangana Arsenal. Magoya baya suna tsoro saboda sun ga abin da ya faru da Peter Cech daga Chelsea zuwa Arsenal, David Luiz, Willian da Raheem Sterling na kwanakin baya bayan nan duk suna gani. Shi yasa magoya baya mutane har 5,000 suka shiga wani shafi da ƙungiyar ta Arsenal ta buɗe domin nuna rashin goyon bayan su na ganin an cefa Noni Madueke a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Madueke ko bai damu ba ko na minti guda. An bayyana cewa wannan abin bai buga Madueke hankali ko na minti guda ba. Ya ɗauki wannan rashin goyon baya a matsayin ƙalubalensa na ganin ya shawo kan waɗannan lamura, ya nuna magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal abin da yake ɗauke da shi.
Ai ka san ba shi kadai aka haka da shi ba. Daga Chelsea zuwa Arsenal din ma mun ga wannan ɗan ƙasar Brazil ɗin Jorginho, haka ta faru da shi. Daga ƙarshe abin ya ƙare, ya tafi an hayabansa saboda ya ba da gudumar da ake buƙatar ya bayar lokacin da ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kai Havertz an zo ana ta ƙorafi akan sa, kaga yanzu tafiyar sarauniyan da abubuwa suka kasance. Abin bai kyau ba ko na minti guda. Ga ɗan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton kafin su dangana wato gasa mai daraja ta biyu, Aaron Ramsdale. Lokacin da Ramsdale ya zo muga bayan Arsenal sun nuna rashin goyon bayan sa kai tsaye, ina zancen ya kwana? Kafin ya tafi sai da ya zama gwarzon mai tsaron raga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine Arsenal ta kalli nagartan da Noni Madueke yake ɗauke da shi, ta kalli iyawarsa da kuma irin abin da yake bayarwa na zai iya buga hagu da dama ga baki ɗaya tawagar ƙungiyar da yake murza leda. Gashi yana da sauri kuma ya murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kakan wasa guda biyu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma maganar gaskiya, in ka dubi lambobin Noni Madueke zaka ga cewa baya samun rauni, lafiya yake da shi. Da tun da ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a watan Janairun 2023, ya murza wasanni 92 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar ajin Premier kakan da ta gabata. A gasar Premier kacal ya buga mintuna sama da 2000 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Na ce to wannan me kuma kake buƙata? Lambobi ne masu kyau wanda zaka samu abin da kake buƙata daga wannan ɗan ƙwallo wanda ƙaramin yaro ne, shekararsa 23, kuma a wannan shekarun ƙofa a buɗe take na ganin ya koyi abubuwa fiye da wanda yake da su a daidai wannan gaba, dan yaro ne har yanzu. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa aikin da ya ta yi tukuru a wajen sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea shine abin da ya taimaka masa wajen ganin cewa ya farfaɗo daga wasu gwagwarmaya da ya fuskanta a 'yan wato lokutan da ya shafe yana murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Madueke ya yi imanin cewa a daidai wannan lokaci zai zama ɗan wasa na daban a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Madueke ya yi imanin cewa ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akwai bambanci da na Chelsea, saboda Arsenal tana ɗauke da jerin 'yan wasa wanda suke da gogewa, wanda sun lashe kofuna, kuma yana ganin cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana da kaftin daban-daban a cikin tawagar ƙungiyar, tana da jagorori wanda za su jagorance ta zuwa ga matakin abin da take son cimma a kakan wasan da ake shirin shiga. Shi da kansa an bayyana cewa ya gamsu tabbas ɗan wasa Bukayo Saka yana gaba da shi, amma kuma ya gamsu cewa shi ma zai samu damansa domin ganin cewa ya taka rawar da ta dace a cikin sassanin Arsenal. Mikel Arteta ya imanin cewa ɗan wasan zai fito da iyakar iyawansa ƙarƙashin jagorancinsa, kamar yadda shi ma Madueke ya yi imanin cewa iyakar iyawansa za ta fito ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa kamar yadda bayanai suka nuna. Ka san a farko da Arsenal ta tunkari Chelsea kan maganar yarjejeniya, Chelsea ta yi amfani da takardu da aka cefar da ɗan wasa irin Muhammad Kudus, Anthony Elanga har ma da Bryan Mbeumo wajen ganin cewa ta gamsar da Arsenal cewa farashin ɗan wasa Noni Madueke fan miliyan 60 ne, amma Arsenal ta ƙi yarda. Aka dai aka yi ta ja, aka yi ta zuwa ana dawowa, amma kuma Chelsea ta yi amfani da iyawar Madueke, yanayin da yake sa jiki yana murzale da kuma yanayin yadda yake taka wasa, ta gamsar da Arsenal cewa ya kamata ta biya wannan fan miliyan 52 ta ɗauki wannan ɗan wasa. Ka san akwai mu'amala mai kyau tsakanin su, shikenan sai aka sayar musu kawai. Dama an samu jinkirin ne saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ƙi ta sallami Noni Madueke, ta bashi kuɗaɗen sai tafi, kuma gashi magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana ta tafka muhawara, amma ya taimake sa tunda muhawaran an tafka ta kuma ta ɗan yi sanyi kafin ɗan wasan ya zama na cewa sun tabbatar da shi a hukumance. Amma an gama gaskiya ko ɗan wasan ya burge ni da ya ɗauki duk wannan ƙalubalen da ake sanya a kansa a matsayin abin da zai bashi ƙwarin gwiwa taka wasa. Magana ya riga da ya ƙare, ku bashi lokaci zai gamsar kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Sosai ma kuwa, sosai. Arteta ya iya aiki da 'yan wasan gefe ƙwarai da gaske. Ina ga Martinelli duk barin damammakinsa akwai kakan da ya sha ƙwallo 17 a gasar ajin Premier kawai. Bukayo Saka lokacin da Arteta ya zo Arsenal bai ma san wani gurbi ya kamata ya dinga taka wasa ba. Gashi yanzu kana ganin a gasar aji kai a duniya ma in zaka lissafa ɗan wasan gefe mutum biyar, Saka yana cikin uku na farko da zaka faɗa. A gasar ajin Premier ma Salah ne kawai zaka ce yana gaban sa, maganar gaskiya. Salah ne yanzu zaka ce kawai ya zarce shi a wannan gurbin, amma bayan Salah sai wa? Ai sai shi zaka faɗa dole ka. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar, duba da cewar Arsenal ta tabbatar da kammala ɗaukar wannan ɗan wasa. Chelsea dai an bayyana cewar ita da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu a halin yanzu da suke zawarcin ɗan wasa Xavi Simons na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, tunda ya tabbata cewar yana son barin wannan ƙungiya, inda shi ba Ethan Nwaneri ɗan wasa ne da bayanai sun tabbatar da cewar kamar da ka sani Chelsea tana zawarcin sa, amma yanzu ya sabunta kontrakinsa a cikin sansanin Arsenal, sun ce babu inda za shi. Zama daram dam shine kawai bayanin da yake fitowa daga bakin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. Kaga shi kuma Cole Palmer, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya ce babban damuwarsa shekara mai zuwa, kakan wasan da ake shirin shiga, ya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da Chelsea tare da girgiza gasar cin kofin duniya, kamar da ɗan wasan ya bayyana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. To magoya ba suna da ƙwarin gwiwa dai, amma wannan kalaman naka Cole Palmer, sai kun ƙara dagewa, saboda fa gasar cin kofin zakarun nan da muke gani gaskiya ba gasa ce mai sauƙi ba, don haka dole sai kun zage damtse. Billahi lazi na ga maka, sai kun zage damtse 100% kafin ku tsira da mutuncin ku. Kai, mu dangana sansanin Manchester City kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Real Madrid da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Idan ka dangana shafin Manchester City a daidai wannan lokaci, zaka ga an cire lambobin riga da suke bayan sabbin 'yan wasan su gaba ɗaya. Bettinelli mai tsaron raga lamba 13 sa babu ita, dan wasa Ait Nuri babu 21 sa, yayin da shi ma Tijjani Reijnders an cire lamba 4 da aka sanya masa, sai Rayan Cherki mai 29, duk babu su. Ana dakon cewar nan ba da jima ba City za ta tabbatar da sabbin lambobin riguna da waɗannan jerin 'yan wasa duka za su sanya a gasar cin kofin Premier da ma sauran gasanni gabaki ɗaya da za su murza City a kakan wasa mai zuwa. Don ka san dama a farko sun bayyana cewa lambobin da aka ba su lambobi ne na wucin gadi, wanda za a yi dakon bayanan da za su je su zo tukuna kafin a tabbatar da ainihin lambobin da waɗannan jerin 'yan wasan za su sanya a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City a kakan wasan da ake shirin shiga. To an kammala magana na 'yan wasan da suke cikin sassanin Manchester City, ina ga maganar inganta tawaga a daidai wannan lokaci. Manchester City an bayyana cewar yanzu haka tana nazari ne na kawo James Trafford, ɗan wasa wato mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, amma sai dai idan har ɗaya daga cikin Ederson ko kuma Ortega sun yi adabo da ƙungiyar ta wato Manchester City a daidai wannan gabar. Kasan James Trafford ɗin na City ne suka ce bana Burnley. Kakan wasa uku ne ina ga ko biyu ne da suka wuce wannan, kana gani ka san ainihin zamba cikin aminci akai na kuɗi. Ta za ku ce farar da mai tsaron raga daga karamar tawagar ƙungiyar ku da bai taɓa murzali da a gasar ajin Premier fan miliyan 20? Maganar gaskiya. Ka san kawai an yi kwana ne da wasu kuɗaɗe an rubuta su a cikin takardu ba ta hanyar da ya dace ba, kawai shikenan. Billahi da kasan City dama sun ƙure wannan cuwa abin da suka yi kenan, suke matakin da suke yanzu. Shi yasa har yanzu ake kotu da su, ana nazari da cewa sun ci kuɗi, ana maganin cewa sun yi shigo da kuɗi ba ta hanyar da ya dace ba. Ana nan ana bincike, amma kuma wanda ya tona asiri shi ma ba ta hanyar da ya dace ba domin ganin cewa ya tona asiri. Shine abin da City ta zauna akai. Yawwa, kuma ka san dama shi mai kuɗi zai iya zuwa ɗauko duk lauyan da yake ganin zai cece shi daga maganar da za a sa a binne shi domin ganin cewa ya kare girmansa. Abin da suka kenan, kuɗaɗen su ne kawai suke musu aiki a wannan wato yaƙi da ake da su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gaba. Amma dai James Trafford mai tsaron raga ne da bayanai suka tabbatar da cewa City tana kallon sa idan har wato Ederson ko Umar Ortega ɗaya daga cikin su ya adabo da City ya dangana wata sabuwar ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To kadeji ɓangaren matsar raga kenan. Ederson dama ya daɗe na son ya bar City ai, sai ku ce farar da shi shikenan a wuce wajen. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ta shigo ita ma da sabon tayi a daidai wannan lokaci wa ɗan wasa wato Manuel Akanji na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma fa sai dai idan har Akanji zai rage albashinsa. In har zai rage albashi, to su kuma sun shirya domin ganin cewa sun yi tayin da City take buƙata don ɗaukar wannan ɗan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewar Galatasaray ta tuntuɓi Manchester City domin cin ainihin farashin da ake buƙata domin ganin cewa sun ɗauki Manuel Akanji a wannan kakan wasan da ake shirin shiga. Galatasaray ba a nan ta tsaya ba, rahotannin sun bayyana cewa ta yi tayin fam miliyan 3 domin ɗaukar mai tsaron raga Ederson, shi ma na Manchester City. Nace to fa yanzu dai dabara ya rage ga mai shiga rijiya kenan. Amma an ka dubi tawagar ɗan wasan baya na Manchester City, musamman ta tsakiya, suna iya sallamar da Akanjin kuma a zauna lafiya. Josko Gvardiol, Ruben Dias, ga Nathan Ake wanda shi ma yanzu dai raunuka kawai ke fama da shi a cikin sansanin ƙungiyar har yanzu, tunda ba maganar buga gurbin lamba uku duka tsakanin Gvardiol da shi da Ake, saboda yanzu sun samu ainihin lamba bi lamba uku kai Ait Nuri, ga kuma Nico O'Reilly shi ma da yana cikin sansanin Manchester City. Kaga duk za a saka su a cikin lissafin yan wasan baya ta tsake ne. Ruben Dias, Josko Gvardiol, Manuel Akanjin karan kansa, ga wani ne na faɗa ne maka, Nathan Ake yana cikin lissafin. Ga wannan wanda suka ci fano balaraban nan mana, Abdulkadir Khusanov na Uzbekistan, Victor Reis daga ƙasar Brazil shi ma yana nan a cikin sansanin Manchester City. Akwai wanda na manta guda ɗaya, John Stones duwatsu shi ma na. Kaga ƴan wasan baya ta tsakiya ɗaya har mutum bakwai kenan na lissafa daidai wannan gaba. To yanzu ce suke banar da Akanjin ma sai ba wani maganar buga hankali. Ku sayar da shi ma ku nemi lamba biya fiye muku rufin asiri, saboda ba ku da lamba biyan su. In ka duba zaka ga cewar ɗan wasa Matheus Nunes shine kaɗai ke buga wannan gurbi a daidai wannan lokaci, tunda sun gagara ɗaukar Tino Livramento na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Shi ma Andrea Cambiaso kamar City ta ja ba ta da niyyar ɗaukar sa a wannan kasuwa.
Ederson dama in ya tafi James Trafford ne, kuma shi ma za ma tsohon mai tsaron ragar Manchester City ne, gida kawai zai dawo, tunda ya riga ya bayyana fatarsa da kuma farkinsa na cewar fa duk inda aka je aka zo yana so ya murza leda wa ƙasar Ingila ya kuma dawo gida Manchester City ya kare kambun ƙungiyar, duba da cewa ita ce ƙungiyar da ta yi masa riga da wando a duniyar ƙwallon ƙafa, kuma har Balli ta gan shi a nan ta kuma ɗauke shi yake murza leda a tawagar farko na ƙungiyar ta Balli. Gashi yanzu sun da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu zuba ido mu ci gaba da bibiyan bayanai a cikin sansanin Manchester City, mu ji inda zancen zai je zo, duba da cewa City ma ƙungiya ce wanda har yanzu fa akwai ɗan sauran gyara a gabanta, duba da cewa tawaganta babu cikakken daidaito a daidai wannan gabar. A wani tattaunawa da ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan Barcelona Ivan Rakitic da wata gidan jarida, an tambaye shi shin ya zaɓa tsakanin mai tsaron raga Joan Garcia da Marc-Andre ter Stegen, wa ya fi so ya tsare wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona raga. Kai tsaye ya bayyana cewa Marc-Andre ter Stegen yake so. Yake sun riga sun tattauna da shi da Marc-Andre ter Stegen, kuma ya gaya masa irin ƙwarin gwiwa da yake da shi, kuma ya samu cikakken ƙwarin gwiwa na ganin cewa ya tunkari sabuwar kakan wasa ya tare raga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yace yana fatan raunin da wannan mai tsaron raga ke ɗauke da shi ƙaramin rauni ne da ba zai hana shi murzali da kakan wasa mai zuwa ba. Yace masa kai dai Rakitic ka goyi bayan abokinka dai kawai alhajin Allah, amma in gaskiya kake so wallahi tallahi Barcelona babban rufin asirin ta kakan wasan da ta gabata shine raunin wannan mai tsaron raga. A radin Allah kuwa zaka ji suna sun samo dan wiwi Szczesny kaza kaza wa mutuwa da wallahi tallahi shine babban rufin asirin da Barcelona ta samu a kakan wasan da ta gabata. Kaka wasanni ne da ya buga da aka ji tashin hankali, aka ta gwagwarmaya, ana ta kici kici, ana tare tare a haka, wani karawansu da ina ne ko Villarreal ne ko wane ne ko Valencia ne, ƙwallon da duk aka kai har da ƙwallo Barcelona duka an ci zuba, duka an ci ƙwallo uku duka da aka kai wanda ya kamata a ce ya tura akalla dai daga ciki duk an zira masu a raka. To bayanai sun tabbatar da cewa mai horaswa Hansi Flick ya riga ya san da bayanin cewa idan har Barcelona ta ci fano mai tsaron raga Joan Garcia, magana ya riga da ya kare. Za a samu tashin hankali saboda Szczesny ko in ce saboda mai tsaron raga wato Marc-Andre ter Stegen ba zai ɗauki abin da wasa ba. Nace to dai yanzu ko ya ɗauka da wasa ko bai ɗauka da wasa ba, ko akwai tashin hankali ko babu, Barcelona ta yi abin da take ganin shine ya dace. Kuma bari ka ji inda shi ma mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen din zai je zauna na akalla watanni 4 kafin ya dawo ci gaba da murzali da rauni ya samu. Raunin bayan sannan dai da kaji ana ta bayani shine raunin da ya tabbata cewa yanzu mai tsaron ragar ya yanke hukuncin za a yi masa tiyata domin ganin John an masa maganin wannan rauni, kuma zai jinya na watanni 4 idan har aka yi masa wannan tiyata. Bayanai sun tabbatar da cewa wannan rauni shine raunin da ya saka mai tsaron ragar ya rasa wasanni 17 a kakan wasan shekara ta 2023 zuwa 2024. Bayanai sun tabbatar da cewa wannan mai tsaron raga a daidai wannan lokaci wasannin da ya murza Barcelona, ko in ce wasannin da ya rasa na Barcelona a shekarun da suka gabata, ana maganar da kakan da ta gabata zuwa yanzu kenan, ya rasa kashi 43 na wasanni sakamakon rauni da yake fama da shi a cikin rahotanni da suke fitowa daga cikin sansanin Barcelona. Na ce to kuma ya rasa wasanni kashi 43 ka ai shi kusan kashi 50 fa. To kuma me ya rage? Babbar ƙungiya za ta tsaya tana jiran ka kana murmura daga rauni ka dawo ne? Babbar ƙungiya damuwanta kawai wanda yake da lafiya ne buga mata. In baka da lafiya ƙarshen ka zo sallamar ka suke, saboda su kasuwa suke, kuma in har raunin ka zai ba su matsala a wannan kasuwa za su ce maka kai haƙuri ka tafi, shikenan abin da suke kenan. To shi yasa suke iyayen su domin ganin cewa sun tura wannan mai tsaron raga ya tafi. Yanzu dai wannan jinya da zai yi a dokokin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya za a amfani da kashi 80 na gurbin sa na rajista na wato kuɗaɗen da ake biya na albashi domin ganin cewa an shigar da wasu. Muka san albashinsa mai nauyi ne ba. Wannan gurbi Barcelona za ta yi amfani da shi domin ganin ta rajista wa masu raganta guda biyu kamar da ka sani, Szczesny da shida, wato wane ne Szczesny da shi da Joan Garcia a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar da rahotanni suka nuna. Bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona bayanin ta shi tana dakon wannan mai tsaron raga a yi masa tiyata, idan ya murmure zuwa watan Janairu za ta tura shi aro domin ganin cewa ya shirya tunkaran gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. Tunda ma a ƙasar Jamus wannan gasanni da suka murza ne Nations League wasannin a nan ya samo raunin nasa ya taru da shi. To don haka za a tura musu abin su yi murmure domin ganin cewa ya murza masa leda a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 kamar da bayanai suka tabbatar. Amma ka ta shugaban magoya bayan Barcelona ba na ci shi ya ma rure, bai san menene abin da ake lissafi ba na maganar kuɗaɗe a cikin sansanin Barcelona. Nace to kai da ba wanda kai ka lissafin kuɗi kai zaka ci ka ruɗe kai, kaga an samu damuwa. An samu damuwa.
Yanzu dai ya tabbata cewa Barcelona ta tabbatar da cewa ba za ta iya murza leda wasan gasar cin kofin Gamba a filin wasa na Camp Nou ba. Ta tabbatar da cewar filin wasan Johan Cruyff shine zai karɓa kuncin wannan kara da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Como. Amma ta kafe kai da fata. Ta dukufa ka'in da na'in tana aiki tukuru domin ganin cewar ta samu nasarar fafata wasan ta na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a wannan filin wasan karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a ranar 13 ko 14 ga watan Satumbar shekara ta 2025 ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma kuma inda matsalar take shine a gasar cin kofin zakaru. Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta gaya musu wasan zagaye na farko dole ne ya zama da cewa a wannan filin wasa ne idan har suna so su karɓa kuncin wasannin su duka a wannan filin wasan. Wanda zagayen wasanni na farko na rukunin zai zo ne a ranar 16 ko 18 ga watan wato Satumba ko 30 zuwa 31 ga watan Oktoba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shine bayanin yadda yake fitowa a daidai wannan gabar. Ka gane lissafin, idan har wannan wasan bai zama da cewa an murza shi a sabon filin wasan ba, shikenan magana ya riga da ya kare. Sai dai an kammala zagayen gaba ɗaya na wasannin rukuni kafin kuma idan an shiga zagaye na gaba da sauya filin wasa a cikin takardun hukumar ƙwallon gaba ta duniya UEFA ta kuma mai da shi filin wasa na Camp Nou shine zai ci gaba da karɓar bakuncin wasanni da ƙungiyar ta Barcelona za ta ci gaba da murza a wannan gasa. An ce in dai har Barcelona ta kai tsakiyar kakan wasa bata sauya filin wasa ba, to tabbas za ta ci gaba da fafata wasannin ta ne kawai a filin wasa na Johan Cruyff Arena kafin kuma ta yi nazari na yadda za a yi ta koma filin wasanta a sabuwar kakan wasan 2026 zuwa 2027. A gani shugaba ya mana ƙarya gaskiya nan wajen. Joan Laporta ba tun farkon 2025 ne fa yake ce mana za a dawo filin wasan nan ba. Tun duk farkon 2025 yake cewa watan Janairu, watan Janairu, watan Janairu za a dawo. Yanzu ana ƙoƙarin karkare shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa, a fara sabuwar kakan wasa 2025 tana ƙoƙarin kammala. Tun watan Disamban 2024 yake cewa za a murzale da a wannan filin wasa. Har yanzu shiru, abu dai bai yiwu ba, abu ya ƙici ya ƙi cinyewa. Gaskiya yana ƙarya da yawa. Haka nan ya fito ta gaya mana cewa ɗaya da ɗayan nan an shiga, duk kuɗin da aka samu ana iya kashe su. Yake binciken da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club take shirme ne, maganar banza ne, su suna da dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewa sun ɗauki 'yan wasa. Amma ka gani ko Williams saboda babu tabbas ya yi zaman sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Barcelona ta ɗauki Luis Diaz abu ya gagara. An ɗauko Joan Garcia, an sabunta kontragin mai tsaron raga Szczesny, amma ba a yi masa rijista ba har yanzu. Ka san cikin sauƙi za ka iya bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya ba, kuma za ka iya bambance mai gaskiya ka ci ga wanda yake ƙarya. La'akari da bayanai da aka bayar dalla-dalla, gaskiya kamata shugaba ya gyara halinsa. Eh, gaskiya kamata ya gyara halinsa, ya kamata ya fito ga mana ainihin gaskiyan abin da yake faruwa. Ya gaya muku baya ga abin da yake faruwa kuma zai haƙuri nan da lokaci kaza za a shawo kan lamura kaza. Shikenan. To ya aka kwana, ina aka kwana kan lamarin dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Luis Diaz a daidai wannan gabar? Liverpool dai an bayyana cewa har yanzu buƙatar ta shine euro miliyan 80 domin ganin cewa ta ce farar da dan wasa Luis Diaz wa duk ƙungiyar da take buƙata. Barcelona babu hanzari a cikinta, a wato lissafin ta an bayyana cewa kuma ta sani abin zai ɗauki lokaci kafin ta samu nasarar ɗaukan wannan ɗan wasa. Amma kuma inda rikici yake a daidai wannan lokacin shine bayan tana nan tana kallon lamarin a gefe guda, tana nazari akan lissafin yadda zai kasance. Barcelona an bayyana cewa damuwanta shine dan wasan ya riga ya bayyana sha'awarsa na ganin ya adabu da Barcelona, kuma suna ganin abin da zai taimaka musu kenan domin ganin cewa sun ɗauki wannan dan wasa a wannan kasuwa ta musanyar dan wasa. Bayanan sun bayyana cewa kamar da ka sani tantiri dan wasa Luis Diaz yana son barin Barcelona, ya kuma yana son barin Liverpool kai afuwan, ya kuma ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din cewa tabbas yana son barin wannan ƙungiya dangana ɗaya daga cikin Barcelona ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Bayan da an bayyana cewa yanzu haka ya riga furta mata shi ma wato Luis Diaz din cewa idan har suka iya kulle yarjejeniyar Liverpool to a shirye yake dangana wannan ƙungiya. Barcelona ba za ta iya masa rijista ba, yasa ake ganin akalansa ta fi ta'allaka ne zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu, zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan din a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma kuma bayan din kulle yarjejeniya ita ma shine tashin hankalinta, dan ba ta da shirin biyan wannan euro miliyan 80 din a daidai wannan lokaci, kamar yadda ita ma Liverpool din har yanzu take tattauna domin ganin cewa ta samu maslaha akan biyan kuɗaɗen da ake buƙata domin ganin ta ɗauki ɗan wasa Hugo Ekitike a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tattaunawa dai ta ci gaba. Tattaunawa ta ci gaba, kuma dama kamar da ga maka in an kulle yarjejeniyar dama maganan yadda kuɗin za su fito shine inda rikici yake.
To shine abin da ake ta nazari akai a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din da Eintracht Frankfurt, kuma suna ƙoƙarin kullo yarjejeniyar a hukumance. Ana sa ran cewa abin ba zai ɗauki lokaci ba gaskiya. Eh, abin ba zai ɗauki lokaci sosai ba, amma zai ɗauki ɗan takaitaccen lokaci domin ganin cewa an samu mafita akan lamarin gaba ɗaya. Ba za su irin na Manyu ba, kar ku damu. Manyu ne za su yi mako 7 suna maka yarjejeniya akan su zo su biya fan miliyan 71. Liverpool ko ba za ta yi haka ba, ba za ta bi ko shi kwana nawa suka ɗauki Jeremy Frimpong, Milos Kerkez, Florian Wirtz, wannan dan wasan duka sun harhaɗa kansu, kowa da kowa sun saya ga baki ɗaya. Ba wani ɓata lokaci, Mamardashvili ya zo, kaga kasuwa ta yi kyau. Kasuwa ta kyau, ko aka rufe kasuwa Liverpool sun shirya kare kambunsu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Balle kuma za su haɗa da wannan dan wasa Hugo Ekitike kamar da bayanai suke fitowa daga cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Kuma abin da ya zo ya bani mamaki shine Isak yanzu ya riga ya tunkari mutanensa, ya ga musu ya sa hadisi shiga tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Na ce a'a, ko dai Newcastle ba ta son cefanarwa ƙungiyar da suke fafutuka da su a gasar ajin Premier ne. Amma kaka mai zuwa, shin Newcastle din za ta yi yaƙin neman lashe gasar ajin Premier ne? In ba za ta yi yaƙin wannan ba, to ita ba abokiyar karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ne. Yanzu kaka kamar Manyu ne inda suka je suka sayi Matheus Cunha daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Kaga su ne irin daidai su suka je suka saya. Dan kaga Wolves sun yi fafutuka tare da Manyu, Wolves ta kare a ƙasar Manchester United, sun ɗauko ɗan wasa mai nagarta da yake cikin tawagar ƙungiya. Sun je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford saboda suna buƙatar masu murzali da a gasar ajin Premier, sun ɗauko ɗan wasan su da yafi kowa kyau. Kuma shi ma Jurgen Klopp, idan baka manta ba, abin da yake nan farkon zuwansa, ya je Newcastle United ya ci fano Georginio Wijnaldum a wannan lokacin bayan sun tafi gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, Division 2 ko Division 1 ne kai, sun je Championship. To abin da yake nan, kaga irin ababen yadda ake hankali hankali, in kun yunkura kun zo matakin da ya dace shikenan. A ga yanzu Liverpool ɗan ƙwallon da take saya mataki ne na gasar cin kofin zakaru da fafutukar neman sake kare kambunsu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alhajin Allah, mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tunda mun sani suna dakon bayanai su ma a cikin ƙungiyar su a daidai wannan lokaci a cikin wannan faifan bidiyo. Bayanai sun ƙara jaddada mana cewa Real Madrid ta samu kuɗaɗen shiga a kakan wasan da ta gabata na euro biliyan 1.1, kamar da waɗannan bayanai suka ƙara tabbatarwa. Don dama ka san mun samu waɗannan bayanai tun a ƙarshen kakan da ta gabata na cewar Real Madrid ta samu kuɗaɗen shiga euro biliyan 1.1, kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiya na farko kenan da aka taɓa samu a tarihi ta samu irin wannan kuɗi a kakan wasa guda. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid kakan wasa mai zuwa tana harin samun maƙudan kuɗaɗe euro biliyan 1.3 a wato shekara mai zuwa kenan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace dai kuɗi suna inda suke. Eh, kuɗi suna inda suke kawai shine abin da za mu ce. Ka san lokacin da na je shagon Alhaji Hussaini na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ke kawo, bayanin su kawai shine Real Madrid karawan su da PSG an yi kaza an yi kaza, bayanai dai kan sansanin ƙungiyar. Duk da mutanen su a kasuwan sun karɓe ni hannu biyu ko shakka babu. Ina manta ne ma tun a farin farko ya kamata in mika saƙon godiya na musamman. Kwarai ko da gaske mun ja ɗan nazarci akan ƙwallo, an sada zumunta ne kawai na ɗan ƙanƙanin lokaci ne tafiya ta na shiga gari aka ci gaba da gwagwarmaya. Shine kawai bayanai, amma dai babana kuɗi suna inda suke. Euro biliyan 1.1 a shekara guda ba ƙaramin kuɗi ba ne. A ce a shekara kuɗin shigar ka euro biliyan 1. Alhajin Allah, Madrid Madrid ne kawai, ka rabu da su. In dai wani zance ne na maganan ka sabbin abubuwa a duniyar ƙwallon gaba, ka ƙyale su. Su dai ba dai a filin wasa ba, amma a waje kam suna nuna wannan. Dan ka san su ba ƙungiya ba ne wanda suke son masu roswa da suke da dabarun wasa ko na salon wasa. Damuwar su shine kawai a lashe musu gasar cin kofin zakaru ba tare da ɓata lokaci ba. Jude Bellingham ya yi tiyata kamar da ka sani, shi da kansa ya tabbatar da cewa komai ya tafi yadda ake tsammani, an samu nasarar kammala yi masa wannan tiyata, kuma yana godiya da mutane da suka yi masa fatan alheri tare da turo sakonnin addu'a na cewa Allah ya bashi lafiya. Ya lashe takobin cewa ya shirya domin ganin cewa nan ba da jima ba ya da fagen daga an ci gaba da fafatawa tare da shi. Ka san me, ni a jikina ina ji Bellingham ba zai wata uku yana kwance ba. Zaka ce na gaya maka, a jikina ba kafarsa ba ne fa, ba kafarsa ba ne, ba gwiwansa ba ne, ba idan sawunsa ba ne ko babban yatsansa ba. Babu rauni a nan, ba kunkuminsa ba kuma. Babu rauni a wannan wurin gaba ɗaya. Raunin a kafaɗarsa yake, kafaɗan ma guda ɗaya ba kafaɗa biyu ba. Ni na gaya ma Bellingham ba zai wata uku yana kwance ba, zaka ce na faɗa maka. Bellingham ciwon ƙwallo ne fa. Aradu ba zai yadda ba. Duk ya duk rintsi, duk inda aka an gama matse shi ya wata 2. Kuma ka san abin da yake taimaka rauni ya murmure shine ka koma ɗakin ɗaga nauyi. In dai ka ɗan ƙwallo ne zaka ga da sauri sai ki koma ɗakin ɗaga nauyi, kuma daga zaran ka fara ɗaga kayan nauyin ne shikenan raunin zai murmure yanzu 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 shikenan. Amma ni ina ji a jikina Bellingham ba zai wata 3 yana kwance ba. Zai je duk mai yiwuwa, na ga maka duk inda aka yi wata ɗaya za a gan shi ya koma ɗakin ɗaga nauyi. Ana sa hali masa zai koma, kuma daga nan shikenan sai ka ji an fara nazarin yaushe zai da filin wasa kawai. Sai ka ji an ce ai aikin da yayi sosai a ɗakin ɗaga nauyi shine abin da ya taimaka masa ya murmure, ya ma murmure ba a lokacin da ake tsammani ba. Magana ya riga da ya gare. To kuma dama ka san Bellingham ne ma'aikaci ne, ba ruwansa, shi zai sake jiki ne aiki ya baza capacity a filin wasa kamar da ya saba. To nace ba zan ji wannan yaro, jiransa nake ya dawo ya zo ya ci gaba da buga ƙwallo kamar lokacin da ya zo Real Madrid ɗin nan. Lokacin da ya zo, ka san in dai maganar gasket ne, duk masu motoci sun san gasket. In ka san gasket to yana da radiator mai kyau, ruwa baya ƙonewa, ruwansa kuma baya ƙarewa. In ya fara aiki sai an tashi a wasa an ba shi haƙuri an ce tsaya kafin ke tsayawa. Bellingham ina kenan. Yawa, da na kalle shi kawai yayi wannan hoton yana kwance an saka masa ababe a kafadarsa, nace sai ka dawo, kafin nan ka huta, sai kuma a shirya yadda za a dakatar da kai. Baka da lafiyar ma aka kare, balle kuma ka murmure ka da kan ganiyar ka a daidai wannan gabar. To makomar Jude Bellingham dai babu alamar tambaya ko na minti guda akan ta, tunda wannan shekarar sa ita ce ma ta uku a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Rodrigo yanzu ya shiga nazari akan barinsa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma ya fara jin takaici tun kafin a ji ko ina, saboda yana ganin ban kwana da Real Madrid zai kasance abu mai wahala a gare shi. Abu mai wahala yake, zai yi wuya, zai sha wuya idan ya zo ban kwana da Real Madrid a filin wasan na Santiago Bernabeu, saboda irin san da yake ƙungiyar. Yasa ke ganin ban kwana da ƙungiyar ba zai kasance ƙaramin abu ba. Real Madrid an bayyana cewa ta shirya gana na musamman da wannan dan wasa domin ganin cewa sun san makomarsa, sun san ga inda ababe suka sauya, kuma shi ma sani abin da zai shirya yi a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to dai rikicin bai kare ba dai kenan Rodrigo har yanzu, tunda ba ku gana da Alonso ba kankan ai akwai sauran bayani kenan. Akwai sauran bayani. To shi ne dai bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Duk da shi Alonso na ji Alhaji Usaini na ƙungiyar ta Real Madrid ya ce suna ƙoƙari sosai ma kuwa, suna ƙoƙari, kuma Alonso shi ma akwai sauyin da ya kawo. Duk da ka bar amarya ka je kallon ƙwallo karawanku da PSG tun a hutun rabin lokaci ka kira ta kace ba kanta, ka gudu kenan. Mun kama ka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din yanzu an bayyana cewa dan wasan ta na tsakiya, wato dan wasa Dani Ceballos, dan wasa ne wanda jami'insa tuni dai Real Betis ta tuntuɓe shi domin ganin cewa ta san kuɗaɗen da ake buƙata domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Euro miliyan 5 zuwa 10. Kuma muka dage za mu iya sayan sa da euro miliyan 5 kan zuwa 10. Muka yi ƙugu kawai sai mu saye shi shikenan a wuce wajen. Bayanai sun tabbatar da cewa inda matsalar take shine maganin kuɗin albashi da shi Dani Ceballos yake karɓa. A gane ai albashinsa shine damuwan kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda ana ganin albashin kuɗaɗe ne masu yawa, kuɗaɗe ne masu romo, kuma Real Betis ɗin tana nazarin biyan sa kuɗin ba zai yi ba. Amma a ce a tsakiyar fili kamar Isco ma ɗan Betis ne. To a ce ga Isco nan ga Dani Ceballos, kai kun haɗa ca ben na ja ɗan bala'in nan. Kai ta ai cacaka. A za a yi caca, haɗa balas ai ɗan caca ne kowa sai. Zai ɗauki ƙwallo a tura a tura a bayar nan a bayar can kai. Babana a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.